Taskar Gizago ke farin cikin gabatar muku da littafin Zinatu Matar Gwamna, wallafar ne Bashir Malumfashi, kuma a yanzu haka nake tare da ku a wannan lokaci. A baya mun tsaya ne daidai inda aka ce, Mamman Abu Mamman ya yi godiya ga abokinsa, ya yi sallama da shi, ya kama hanya zuwa gidansa. Ko da ya shiga motarsa sai ya yanke hukuncin tafiya a hankali maimakon ya yi gudu kamar yadda ya saba. Yana tunanin cewa idan ya yi gudu to komai na iya faruwa, domin zuciyarsa na ɗauke da nauyi mai yawa, gashi kuma dare ya yi. Yanzu kuma za mu ci gaba, ku biyo mu. Zaune take bisa kushin a cikin falon yayarta Hajara, lokacin daidai misalin ƙarfe 5 ne. Kallon wani fim take yi sai aka ɗauke wuta, dalili kenan ta samu kanta cikin kaɗaici, domin kuwa yayarta ta na can cikin kicin tana kiciniyar shirya abincin dare. Da zaman banza ga rasusar ƙeya, in ji kare. Wannan yanayi da ta samu kanta shi ya sanya ta shiga tuntuntuni. A daidai wannan lokaci ne ta ga mijinta ya shigo ɗakin kwanciyarta, ya same ta bisa gado wanda aka ƙayata da shimfiɗar karamiski. Matasan kai zagaye ne na gefen gadon, an shirya su gwanin ban sha'awa. Yadda ya shigo sai ta ɗaga kai ta kalle shi, suka yi arba da idanun juna, ta samu kanta cikin murmushi. Wannan kuma dalili kenan, wanda kuma dalili kenan mijin nata, Mamman Abu Mamman, ya shiga cikin wani shauƙi na wata irin zazzaƙar ƙauna da ta ƙara dabaibaye shi. A daidai wannan lokaci ta ƙara gane dacen da ta yi da ta auri wannan saurayi mai cike da siffofi da halaye da duk wata ɗiya mace ke buƙata a rayuwa. Wani farin ciki ya dabaibaye ta, ta miƙe tsaye da nufin tarbar mijin nata. Ƙamshin turaren da bata daɗe da fesa ba ya doki hancin mijin nata. Ta lura da lokacin da ya lumshe idanu yana shaƙar wannan ƙanshi. Nana, Nana, Hajara ce ta shigo falon riƙe da wata gidauniya a hannun hagu, ɗaya hannun kuma yana ɗauke da rariya. Ta shigo falon nan tsawon minti 5, ta ƙura wa Zinatu idanu, ta lura da yanayin da take ciki. Ta dai ga idanuwan ta buɗe, amma kamar mai barci, domin kuwa ta yi kamar wata fatalwa ta ƙura wa akwatin talabijin idanu, duk da cewa ba kunne take ba. Dalili kenan ya sanya ta kira sunanta sau biyu kuma da ƙarfi. Na'am, da ƙarfi Zinatu ta amsa wannan kiran, a lokaci guda kuma ta ja wani goron numfashi sannan ta yi ajiyar zuciya. Lafiyar ki kuwa? Ina fata dai ba za ki sanya wa kanki ciwon zuciya ba, in ji Hajara a lokacin da ta duka ta aje gidauniyar nan da ke ɗauke da tafasasshen ruwan soɓo a gaban Zinatu. Babu komai yayata, ina dai ta yin tunani ne kawai. Yanzu ne Zinatu ta gane cewa ashe tunani take yi cewa har an ɗaura aurenta da Mamman Abu Mamman. Yanzu ne ta dawo duniyar gaskiya inda ta ankara cewa tana gidan yayarta ne a matsayin 'yar gudun hijira. To ni dai ina ba ki shawarar da ki kwantar da hankalinki, ki rage yawan tunanin nan domin babu abin da zai haifar maki sai damuwa. Idan kika kamu da ciwon damuwa kuwa to babu shakka ciwon hawan jini na iya kama ki, Allah ya kiyaye. Hajara kenan take shawartar kanwarta. Ta miƙa mata rariyar da ke hannunta. Ki taya ni haɗa ruwan soɓon nan, idan kin tace ga su ga can ki zuba a robobi sannan ki sanya cikin firji. Zinatu ta amsa, ta fara kar kainar aikin haɗa soɓon a yayin da ita kuma Hajara ta koma cikin ɗakin girki domin ci gaba da aikinta. Mama Abu Mamman ya isa gida cike da alhinin rashin Zinatu. Wannan al'amari kuwa ya fara ta'azzara masa al'amari. Wannan yanayi da ya shiga bai taɓa samun kansa cikin irinsa ba. Duk ƙuricarsa kamar yadda yake ta tunani, bai taɓa kamuwa da zurfin ciwon son wata ɗiya mace ba kamar Zinatu. Al'amarin yana matuƙar ba shi mamaki domin ya rasa dalilin da ya sanya ita Zinatun ta zama daban da sauran matan da ya taɓa gamuwa da su, duk da cewa ba yawa gare su ba.
Nan ne ya ankara da wata karin magana da ke cewa soyayya gaman jini ce. Yanzu ne ya amince da gaskiyarta, domin kuwa yana da yaƙinin cewa jininsu ne ya haɗu har ya je yana ƙaunarta haka. Wani abu da yake ƙara dagula masa rai shine, shin ita Zinatin ta san da haka? Domin kuwa tun da suka haɗu sau ɗaya bai sake haɗa ido da ita ba. Haɗuwar nan ɗaya kuwa ita ce ta yi masa tasiri sosai a zuciya, wanda haka ya sanya ke ganin kamar ya shekara yana tare da ita. Banda wannan, Mamman ya shiga cikin takaicin abin da ya faru ɗazu, yadda suka je gidan su Zinatu amma ba su same ta ba, wai ta ɓace. Bayan maganar ɓacewa kuma gashi mahaifinta ya kawo wata dagulallar matsala, wai wani abu ya yi mata miji. To wane ne wannan mijin da ya fi ni cancantar auren Zinatu a duniyar nan? Tambayar da ya yi wa kansa kenan kuma ya rasa samun amsarta. Matsaloli dai ga sunan caɓa-caɓa a gabansa kuma bai san matakin ɗauka ba a gaba. Ya duba agogon da ke bisa ɗan ƙaramin teburin da ke gaban gadonsa, ya ga ya nuna ƙarfe 1:30. Zambur ya miƙe ya yi alwala, ya hau kan dardumar da ke shimfiɗe a wani wuri na musamman kusa da gadonsa. Ya hau yin nafilfili. Bayan ya kammala sallolinsa da ya rufe da wuturi, sai ya karanta addu'ar istikhara ya shafa, ya ba Allah zaɓin al'amarinsa game da Zinatu. Wannan kuwa ya sanya zuciyarsa ta natsu, tunaninsa ya taƙaitu, ya hau gadonsa ya runtsa idanu, bai san lokacin da barci ya kwashe shi ba. Sai dai ya farka ya ga asuba ta yi. Ko da ya fita wurin aiki da safiyar ranar nan, abu biyu ke cikin ransa. Na farko dai shine batun Zinatu, musamman ma shirin da suka yi da abokinsa Mudi cewa zai tuntuɓi Malam na Kande ko zai amince su sanya sanarwar cigiyar rasa neman nata. Abu na biyu shine yana son takanas ya je unguwar Ƙofar 'Yan Ɗaka domin ya gana da wani malami wanda shi ke ba shawarwari kala al'amuransa na rayuwa. Isarsa ofis ke da wuya suka gana da Mudi Salisu, kuma bai tsaya jiran komai ba ya tambaye shi batun da suka kulla a jiya. Gaskiya al'amarin nan sai dai mu yi ta addu'a kawai, in ji Mudi. Na tuntuɓi Malam na Kande kuma na nemi izinin ya amince mu fara saka sanarwa, sai ce in yi haƙuri har sai sun gama bincikensu tukunna, domin yana zargin ko tana gidan dangi sun ɓoye ta. To mutumin nan ko dai wata balulluɓa yake yi mana ne? Ni fa na fara tunanin ko dai ya tsara mu ne kawai, kila Zinatu bata wani ɓace ba. Shi ne dai ya gaya mana haka don ya kore mu, in ji Mamman cikin murya mai gaugawa da alamar damuwa a cikinta. Ba haka ba ne, na samu tabbacin cewa lallai Zinatu ba ta gidan nan. Na aika maman Anas ta je gidan kuma ta gana da Tabawa. Cikin hikima ta gano mana wasu bayanai da za su taimaka mana. Yawwa ɗan halas, mai ta gano? Don Allah gaya mani domin mu san abin yi cikin gaggawa. Mamman dai ya matsa da tambaya kamar wanda aka tada wa wani alƙawari. Kwantar da hankalinka, mu fita waje zuwa cikin motarka sai mu yi magana sosai. Ka ga nan ofis ne, muna iya samun wani abu da zai ɗauke mana hankali. Suka miƙe suka nufi waje kamar yadda Mudi ya ba da shawara. Da yake shi ke gaba sai Mamman ya take masa baya kamar dogarin wani sarki. Wani abu da ya faru wajen fita daga ƙofa shi ya ƙara nuna halin damuwa da Mamman Abu Mamman yake ciki. Kasancewar murfin ƙofar fita daga ofis ɗin na gilashi ne irin wanda ake turawa a saki, shi Mudi ya riga ya fita domin shi ne ke gaba. Murfi ya dawo ya rufe kansa. Da Mamman ya zo fitowa, maimakon ya tura don ya buɗe, sai kawai ya kai wa murfin karo. A tunaninsa ƙofar a buɗe take. Ƙarar bugun goshin Mamman ga gilashin ƙofar ne ya sanya Mudi ya waigo baya, ya kuwa ga abin da ya faru. Abin ya ba shi dariya kuma ya ba shi tausayi. Masu saurare, yau ma anan za mu ɗiga aya a wannan mashahurin littafi na Zinatu Matar Gwamna, sai kuma ranar Asabar idan Allah ya kai mu.
Ku yi subscribe, ku danna ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shirye masu armashi a tashar nan ta YouTube ta A Taskar Gizago.